Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To kamar inda aka kwana a wannan kaset da ake mai nauyin awa 500, hadiya ga ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. A to kamar inda aka sani, inda muka kwana, hasken da yana nan a jikin Halilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan haske mun ji inda aka kwana, inda aka sa shi a cikin kurkuku na damusoshin nan, inda hasken ya ɗago da damusoshin da Annabi Ibrahim ya ajiye su a dandamali. La ilaha illallah. Ka ji hasken manzan Allah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Shi fa ko ina aiki yake hasken Annabi, ko ina aiki wannan hasken yake na Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka aka fito da Annabi Ibrahim, Namrud bin Kan'ana ya kiran Azara, suka tafi can fada, ice to wannan yaron naka, wai ka ji wa Ibrahim ne bai da hankali. Ya ce Ibrahim baka da hankali, da kana da hankali wannan abun ba za ka faɗe shi ba, ko ina mutuwa ce. Ya ce ai sarki na gaya maka akwai Ubangiji na, in ya ga dama a mutu, in ya ga dama a rayu. Yanzu ka sa ni cikin mutuwa guda uku, damusoshin nan kowace ɗaya mutuwa ce, amma da iga dama sai ce su ne farkon masu imani a zamani na, a lokacinka, a gabanka, kuma suka ba da imani da Allah. Yace to Azara, bai kamata matsayina na sarkin duniya mai kashe jinjiri, mai kashe mace da ciki, mai kashe yara, ka ci ba azalimi, la ilaha illallah, wallahi azalimi ne. Za mu zo kan Fir'auna wanne ya haɗiye shi shanye shi kuma, ka ji ba ala gafarta mala. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ya ce yaron nan bai kamata a matsayina ina faɗa yana faɗa ba. Kaga kariya Allah ta zo Annabi Ibrahim. Ka je da ɗan nan wajenka ka ajiye shi a gunka, ka rinka firgita shi da al'amari na. Wani lokacin kuma ka rinka tausa mai yaro ne gashi da yana da ɗan kyau haka, ege na marun ya kalli kyallin goshin hasken Annabi Muhammadu alayhi salam a fuska Annabi Ibrahim, ai sai a ce wai gashi mai ɗan kyau, ya shi ma kansa ya sani. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi. Azara ita mu da Annabi Ibrahim gida, dama na gaya muku da Azara da Taraha, an gane, ‘ya'yan Nahuru ne wa'annan su biyun, ‘ya'yan Nahuru ne. To shi sa wasu ke cewa Azara shine baban Annabi Ibrahim, babansa ne walam ya kuma abahu, bai zama wanda ya haife shi ba. An gane, duk da na faɗa Allah ya ce idh yaqulu li abihi Azara la tahzan inna Allaha ma'ana. An gane? To dama ai in ka duba tarihi zaka ga na sha faɗa ai duk a annaba na kaf ɗai ɗai ne wanda iyayensu suka samu suna Allah ya tafi da suna, amma sai dai Allah subhanahu wata'ala ya turo da sabon suna a sa. An gane ai, gaba ɗaya wasu daga ciki Allah ne yake samun suna. To wannan ta sa ya ɗauki Annabi Ibrahim Halilur Rahman, shi Azara i zauna a gunsa, ya kai shi gida, ya ce kai kaga wannan sarkin da nake gaya maka, da ka san matsayinsa da kai mamaki Ibrahim. Ya ce mutum ne fa wannan bai da tausayi, mutum ne fa azzalimi, in ji waziri fa, mutum ne azzalimi, mutum ne mucuci, mutum ne kisa agunsa kamar kiyashi ko kyankyaso haka zai take abu, an gama da maganarsa, duk duniya ba mai sashi ba mai hana shi. Sai Annabi Ibrahim ce akwai Allah zai sashi ya hana shi. Yace a'a, ya ce ka saurara zaka gani, zaka ga tafiyan da za ta ce au kana nan kan bakanka? Yace eh, ai ina nan kan bakana baba. Sai ce to kaga abin da za mu yanzu da kai Ibrahim, kaga kai ɗana ne, babanka ƙanena ne, babanmu ɗaya da shi, ba zan so a kashe ka da wuri ba. Kaji fa, bayan an ɗauki matakin kisan Allah ya hana, sai ice ga idi ya taho, idin nan da ito duk wani sarki, ala gafarta malam tsaya ka ji, sarakuna ne 100, kowane sarki sai da ya zo da mutum 100,000, sarki 100 ya zo da mutum 100,000, 100,000 so 100, ala gafarta malam, kaga wajen miliyan 10 kenan, haka ne ko? To ka duba ka ga Sarki shi Azar ice duk wannan jama'an ni Ibrahim ni babanka ni ne wazirinsa, ni ya ɗauka. Kaga ya girmama gidanmu ko dan wannan kafi ice ai ba zan ai ƙarya yake ce ƙarya yake kai Ibrahim baka da harshe fa. Sai ce baba ba haka ba ne wallahi, ƙarya yake ba Allah ba ne, ƙarya kawai yake muku. Kaji ba ana magana wai nan ɗa da uba ake magana ba, sai yake wai karkato hankalin Annabi Ibrahim. Sai ce zan baka wa'annan 'yan alloli gumaka kenan, ka je ka siyar za a ji daɗi, duk mutanen gari suna ganin kai mun tawaye, ni na babanka kai wa sarki tawaye da wazirai gaba ɗaya, to da an ganka da wannan allolin sai a ce to ka bi. Sai ce to baba ka san a addinin musulunci ka riƙe babanka, ka riƙe babanka, in sun ce kayi kayi, ko giya babanka ibaka ya ce kai in ga sha giyan nan kar ka ce baba ba za a sha ba, Allah ce innamal khamru wala mai a'a baba kawo a sha. Sai kai kwana kamar ka ɗaga kwalba kamar za ka sha, ka je ka bulbular da ita, ka bi Allah, ka bi Qur'ani, ka bi Annabi Muhammad. Amma da ka ce baba ba za a sha ba, Allah ce kar a sha, ka saba Allah. Sai in sa ya ce ka sha a nan take, sai ka ce to baba Allah ya ce kar in sha, kai kuma ka ce in sha, annabi ya isar da sako, wanne zan bi? Sha in ji a'a baba ba zan sha ba ana, ai Allah ne ya ce kar a sha, shi ya kirkire ka yi kirkirin isa dokar. Yace wannan giyar da kaza da caca da wa, ya ce rijisin min amali shaytan fajita nubuhu, baba sai a nisace su ai. To a nan ne za ka yi mabujirewa, an gane ko mahaifiyarka ta ce ɗau giya ka sha, ɗauki ka ce to ba ba in sha. Shi sa Annabi Ibrahim sai ya nuna mana cewar shi mai biyayya ne, domin ga ɗan masu biyayya karimi ɗan karimai a jikinsa Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Shi sa ce baba to ya ce wannan gunkin ka sayar da shi dinariya 100. Allah kenan yake faɗa, shi Allah yake cewa ni ko gunki zan ce, an fahimce ni? Yace ka sayar da wannan 100, wannan ma 100, wannan ma 100, amma in an rage ka rage. Ka taɓa ji a sayar da Allah? Ai kaga bala'i ya bala'i. Shi yasa za mu zo tarihin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu da mutanen Makka. Ka gane mutanen Makka suka gigice suka ɗimauce, annabi ya zo da aike, za ka ji gwagwarmayar kafa addini a Maka da fafatawar da aka yi. A sannan za ka sara sabon annabi, ka riƙe sabon annabi, ka girmama sabon manzan Allah. Za ka ji bayaninsu ɗaya bayan ɗaya su hudun nan, musamman ulul azami minar rusuli. An gane kowane ulul azami na rusul daga cikin manya-manyan annabawa yana da dakarun sabansa. To za ka ji sabon annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa sai na Umar izo ya ga ko ina kowa da ɗan gunkin, sai ya ce kai wai ku wannan allolin naku ku ban da ya ɗaya in jiya kuke ji a ranku in kun bauta masa. Suka ce Umar ai kowa nasa yake ce Allah. Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce to da me kuke yi? Suka ce Umar wani kaga da azurfa aka yi masu kuɗin, wani dinariya za a narka a ɗan Allah kaji fa, wani kuma taɓo za a samu a yi, wani kuma dutse za a goge a yi, wani bishiya za a ɗauka a goge. Kaji ba allolin tarkace ne ba, kaji ba. Umar ice sai na je gida ina tunanin na azurfa zan yi ko na gol ko na dinariya ko na taɓo ko na itace ko na dutsen. Sai ya ce duk sai tunani na ya sauka da kan wayannan. Sai na Umar sai ya samu cikui, ya samu dabino, ya samu zai kwaila, ya ɓara dabinan a zaune, ikirɓa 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 a turmi, ya ƙato, ya malmala masa kai, ya sa ƙwayar idaniyan ta dabino, ɗan dabino ijera ma guda biyu haka, su ne idan, ya ma kunnuwa, ya masa baki, ya ma hanci. Shi Umar ba ilailaya shi, ya ma ɗan wuya a daƙire haka, ya ma ƙirji, ya ma baya, ya ma hannaye ɗan gajere, ya ma cinya. Wane ne sai na Umar yau nasa gunkin haka, ya yi ƙafarsa ya gajeriya, ya ajiye shi, ya bushe ƙauƙau. To aka tashi za a tafiya, sai na Umar kowa ya sa Allahnsa a buhu. Ka ji fadan Allah wannan lalata. Shi ma Umar ya ɗauki ɗan Allah sai ya sa shi a cikin buhu. Sai da aka je inda za a je an zauna, kowa ya ɗauko Allahnsa. Ka san haka suke, wai in an yi wannan abin haka wai shi kenan. Eh, suka ɗauko, kowa ya sa Allahnsa a gaba. Umar ma ya ɗauko nasa a gaba ya sa shi, yana kallonsa, shi ma yana kallonsa, bai bauta ma ba. Ya zira Umar ido, Umar ya zira masa ido. Sai na Umar iga kowa ya ɗauko a jakarsa mai kayan abinci ina ci, me ana ci. Kuma Umar ce kai to ani ban to da abinci ba, amma ni ai Allah na ma abinci ne. A sai na Umar ba sai karya hannun ba, ya cinye, ya karya ɗaya hannun ya cinye. Sai suka ta Umar yan mana ya ce Allah na nake ci, ko a ci Allahnsa, ba za ku ci Allah na ba. Kaji wata gwaninta, wata hikima ba.
To a nan sai na Umar sai ya gano cewar ashe abun duk shirme ne, abun duk fitina ce. Ya cinye abu, ya kama kwanya kan gunkin nasa, ya fatattaka shi ici, shikenan magana ta ƙare. Ina da ake cewa ha, ai duk shirme ake yi, wannan duk ba shi ne Allah ba. To za dai mu zo, ba na son shiga karatun, za mu zo kansu. Wannan ta sa aka bai Annabi Ibrahim Halilur Rahman wa'annan gumaka. Waye bashi? Azara amminsa, wato wan mahaifinsa. Saboda haka ita fi da wa'annan gumaka, sai jefa i ɗaure, sai da ibar gun babansa, i rungume babansa, yake ce ai wato kaga ka ayyamu Ibrahim, ka rungume su, na ji daɗi, ka ji ba?
Yaya. Ke.
Eh, wai nan biyayya ya gumaka.
Eh.
Sai da ije bayan gari, sai ya kifa su a ƙasa, ya ɗauki igiya ta fafi, ya ɗaɗɗaure ƙafafuwansu, ijefa igiyar baya, sai fara man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai amfanar da shi ba.
Na'am.
A'a. Mutane kowa Allah ike bauta, amma fa gashi Allah a ƙasa ana jansa. Ba za ko ba za a iya wa Annabi Ibrahim magana ba, saboda alfarmar baban shine nabi a duniya a wannan zamanin.
Allah ƙara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
Amin. Ake ce a'a, ya ake wannan abun haka?
Mm.
Kowa sai tsaye gumi kuma a Allah yake ja, ko ba gaske ba ne?
Mm.
A'a.
Allah ƙara lafiya.
To sai na Ibrahim Halilur Rahman yana jan Allah ƙasa ki goshin nan ya goge na gunkin, hancin ya goge, bakin ya goge, cikin nan ya goge, gwiwa ta goge, ƙawacen ta goge.
La ilaha illallah.
Sai da idawo gida kowa yana da tsogumin a je a gaya na Marod, a je a gaya Azara. Aka shiru. Sai ya ɗauke su, ya karkaɗe, ya karkaɗe, kwance igiya, ya sabo aka faɗa, yana gangarwa gida, sai ga babansa Azara ya ce, kai Ibrahim, an siya? Sai ce lai baba.
La ƙara lafiya.
Ba a siya ba, wannan ma ita.
La ilaha illallah.
Sai ya ce a jingine sa a nan.
Mm.
Baka iya ba, baka iya ai wa'annan da tuna an sai da su.
Mm. Mm.
Da ya kalle sai ya ga wannan an goge shi a nan, an goge wannan a nan, an goge ɗayan a ciki, kafa ta goge.
La ilaha
A izo a fusace, kai Ibrahim, waye goge cikin wannan?
illallah. Maimaita magana.
Ice ba a tambaye su.
Allah ƙara lafiya.
In Kano na diƙina, in za su yi magana, in sun kasance masu magana ne.
Allah ya ji kan yaya.
To da ike jahilai ne, wai sai ya dawo ba, sai ce i karkaɗa gumakon, i girgiza su, ya ce haƙƙin na Marud bin Kan'ana, waye muku wannan?
Wane mutum? Mm. Na'am.
Shiru.
Allah ƙara lafiya.
Kaji ba?
Eh.
Ida wasu ida ce ai ba su magana ba. Ice ba za a bauta abin da baya ji baya gani.
La ilaha illallah.
In ka bauta ma bautar ba za ta amfana da kai ba.
Mm.
In baka bauta ma rashin bautar ba zai cutar da kai ba. Sai ya ce to kai musu haka kenan, ka wulaƙanta ni a cikin jama'a ko ni za ka yi wannan? Ibrahim, ni za ka yi wannan? Wai ma ka she ki Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim yana ganin cewa wannan abu fa gunki ne.
La ilaha.
Shi kuma Azara yana ganin wannan abu wakilin Allah ne. Ka ji da suke yi ba.
La ilaha illallah.
Saboda haka wannan tasa magana wuf sai a fadan Namarud. Ai yaron nan Ibrahim, ai sarki ya wulaƙanta addini naku. Ice kamar ya ice ai allolin nan da ka wakilta ƙasa ya kifa su.
La ilaha illallah.
Dan da nan sai ya ce da Azara, aje a kira Azara. Ice kai ya kuka yi da ɗanka ne? Sai ce ai bai kyauta min ba. Sai ce to ka gane, kai kurkuku. Kai kurkuku ƙato a gidanka. Aka yi kurkuku ƙato. Sai ya ce aje a sa Ibrahim. Aka sa Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Ya ce sarki ya ce ba inda za ka rinka fita sai kai wata 2 haka akan jan wannan abin da kai a ƙasa. Ka ji ba? Aka rufe ko ina sai aka yi mataga. Sai dai gunki wato ɗakin da aka yi na kurkukun ba ƙofa. Sai aka kewaye shi, amma sai aka bar wundo a daga sama, inda kuma daga saman shi Annabi Ibrahim ba zai hauro ya fito ba.
Na'am.
Ƙato aka yi ba wai ɗan gutsili ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Aka saka shi a ciki Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Da dare yayi Annabi Ibrahim Halilur Rahman sai hasken Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu.
Sallallahu. Manzon Allah.
Wallahi riƙe annabi shine komai, Allah gafarta malam.
Allah ƙara lafiya.
Allah kaga in baka da annabi, ina yawan faɗa, in baka da annabi ka cuci kanka a duniya, ka cuci kanka a lahira.
Wallahi. Allah ya ji kan yaya.
Allah ma ba ruwansa da kai ba.
Gaske.
Na rantse da Allah in baka yi ta annabi Allahu ma ba ruwansa da kai. To me Allah zai ci da kai?
Gaske. Mm.
Shi ga ta Allah, ta Allah ta manzon Allah yake.
Mm.
Da dare ba Annabi Ibrahim sai ya so ya dan leko waje, sai ga an yi ƙasa da ɗakin, ƙasan ɗakin ya nutse, ya nutse, ya nutse, ya nutse, ƙofar tagar ta zamo ƙofa.
La ilaha.
Kawai fita zai, sai ya zuro kai ya fito.
La ilaha.
Haka kawai da kafarsa ya fito. Yana fitowa a Azara, a sha da Ibrahim ya koma baya zauna haka shingida.
Mm.
Azara shi a idansa ɗaki yana nan dam.
Ikon Allah
Eh, ka gane ai. Sai ya kewaye da wata gurasa.
Na'am.
Ya leƙo ya ce kana ina, bai san ma zan baka wannan ba. Shiru. Sai ya ce baban na bayan ɗaki.
To, Allah ƙara lafiya.
Kana bayan ɗaki? Annabi Muhammadu alayhi salam.
Na sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa shi annabi in ka dafa shi ka tsira.
Gaske.
Ka tsira a duniya, ka tsira a lahira.
Na maimaita Madina.
Kaga fa wannan fa shi kansa Annabi Ibrahim tasarrufi ga annabi da jikinsa. Iki ake tasarrufi da duk abin da ya taba.
Na'am.
Sai ga hatifi ya zo.
La ilaha illallah.
Annabi Ibrahim da ya kishin gida hatifi da sai ya ce ya Ibrahim, akwai wani hasken haskaye a jikinka.
La ilaha illallah.
Akwai wani wanne fi watan watanni kyau, ya fi tauraron taurari, mai haskaka sama ta ɗaya, ya haskaka sama ta biyu, ya haskaka sama ta uku, ya haskaka sama ta huɗu, ya haskaka sama ta biyar, ya haskaka sama ta shida, ya haskaka sama ta bakwai, ya haskaka mustawan, ya haskaka Sidratul Muntaha, ya haskaka aljanna, ya haskaka alkursiyu, ya haskaka lauhu, ya haskaka alkalami, ya haskaka alkursiyu, ya haskaka fadoji, ya haskaka fadar Allah ta la ilaha illallah Muhammadu Rasul, ita ce al'arshin Allah.
No. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ƙara lafiya. La illallah Muhammadu. La ƙara lafiya.
Wannan annabin baya ɗaukar hasken wani sai dai wani ɗau haskensa.
Dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji matsayin manzon Allah ba? Na rantse da Allah kaf halitta Allah ba mai kyan annabi Muhammadu.
La maimaita Madina.
Za mu zo kansa da Allah fa da kansa ya haka a kumfa ya kono.
La ilaha illallah.
Ya kalli sura annabi ya tsara ta waje bayan waje, sai da ya gama ya ce yauwa ba na kuskure kayan yanda nake so kai.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Dole Allah gafarta malam, mai wannan girman, mai wannan daraja, haka zo kana wata magana akan me zaka faɗa in ba riƙe shi ka samu wannan albarka ba yaya?
La ilaha. Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
Ka ji ba? Annabi Ibrahim kawai sai rinka jin magana tana shiga tana fita, tana shiga tana fita, tana shiga tana fita. Sai aka ce shine ɗanka, amma fa ya fi ka.
La ilaha illallah.
Ya fi ka martaba da daraja a fadar Allah.
La ilaha illallah.
Allah bai kirkiri mai alfarma kamar sa ba. Ka ji ba, ka san dai alfarma ko? Ka je ka nemi abu a gu, to Allah bai kirkiri wanda zai tambaye shi abu kamar annabi take a nan a bashi kafin ya karasa magana ba.
Gaske. Wallahi. Allah ƙara lafiya.
Sai manzon Allah. Ka ji wanda ma'aiki yake algafa ta malam.
Ai.
Bai kirkiri mai daraja da ake cewa mai daraja.
La ilaha illallah.
Na cewa annabi mai daraja, annabi mai girma, mutane suna cewa kaza, gashi nan mu a zamanin mu ko shugaban karamar hukuma ne mai ake cewa mai girma, mai martaba, mai daraja wane, kuma Allah ne ba shi.
Ayyo.
Ba za ka yi mahasada ba.
Gaskiya ne. Gaske.
Ko ba haka ba?
Sosai ma ku.
Da zai zo ka ce sunanka dan maka ko?
Allah ƙara lafiya.
A ce kai ne ciyama a za ce dan maka, sai ka ji abun ba daɗi a ranka.
Allah kai ne. La ilaha illallah.
Ba ka za ka ji ba?
Na shi wallahi gaskiya.
Ba zai ta kai kan gwamna algabar ta malam.
Ya shi.
Ka ce da wane ka ambaci sunansa kai tsaye sai ji baka girmama shi ba.
La ilaha.
Mutanen gumma sai zuban barkwai bare jagoran halitta Allah gaba ɗaya algabar ta malam.
Dan Muhammadu.
Wannan Allah bai kirkirinsa ba, annaba da manzanni na sha faɗa, bai kirkiri irinsa a cikin mala'iku ba gaba ɗaya, ba a mai nauyin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba karatun nan algafarta malam. To dan Allah mai wannan matsayin idan ka sake ka harari takalminsa ba sai kun bata da Allah ba.
Gaske.
To waɗanda ba san annabi ba haka suke yi. Ba san manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ba su san shi ba.
Wallahi kuwa. Kai.
Ba san shi ba wallahi.
Allah
Yasa wuta tana nan.
gaske.
Wallahi tallahi tana nan za ta ci. Ka san na ce ma duk sabon da kai wa Allah, Allah zai ma afuwa.
Gaske.
Kowane sabo ne fa, in dai ba shirka Allah zai gafarta maka.
La ilaha illallah. La ilaha
Amma badda taɓa kadarin annabi Muhammadu.
illallah. Wane mutum?
Na rantse da Allah in ka taɓa wannan annabi in kuka ɓata da Allah kun ɓata kin.
La ilaha illallah.
Akwai mai shirya ku da Allah?
Babu.
Mai shirya ku da Allah annabi Muhammadu ne.
Annabi Muhammadu.
To shi ka taɓa.
La ilaha illallah.
Ka san ko ai magana ta ƙare.
Allah ta ɓaci.
Shi yasa kullum muke jan hankalin matasa da dattawa, mata da maza, masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar a sake ai tuntuɓe akan annabi. Kar a tuntuɓe akan iyayen manzon Allah. Uwa da uba, kar a tuntuɓe akan Ahlul Baiti.
Gaskiya ne.
Kar a tuntuɓe akan sabon manzon Allah.
Allah ƙara lafiya.
Bayan da Allah i ba su daraja da martaba, waliyan Allah, shehunai waɗanda su suka san addini suka yaɗa shi. Kar ka sake kai wasa da su.
Gaske.
Ka rinka ganin ba kowa ba ne kana faɗa musu baƙan magana, wai ce ka kama bakinka in baka yarda da su ba shiru.
Gaske. Wallahi.
Ba ta ishe ka ba.
Wallahi kuwa.
Man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Aure smut. Shi kenan.
Shi ke huta. Allah gafarta mala.
Ƙara lafiya.
Wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar alkiyama ya faɗa alkhairi akan bayin Allah ko ya kama harshensa.
Allah maimaita mu.
Sai ka yarda da su? Yanzu ba ɗariƙa ake ba?
Wallahi.
Duk waɗannan jagororin ɗariƙa ka ga na karanci littafin Sidi Abdulkadiri, Ibn Ummul Khairi, Ibn Musan Joki ko Ibn Musan Joni.
Na'am. Gaske.
Na karanci na Sidi Shehu Ahmad Tijjani. An gane Ibn Muhammad Ibn Mukhtar ɗan gidan Aisha.
Gaske.
Ka gane?
Gaske.
Duk na karanci na irin su wannan bani Shehu Hallaji. Duk na abubuwa dai da yawa na karanta Jami'ul Karamatul Auliya'i.
Mm. Na'am.
Na ga waliyan Allah da yawa a ciki bayan Allah.
La ilaha illallah.
Yanzu duk wannan kace akan bata suke, Allah gafarta, kuma duk sun tafi akan tsantsagoran tace ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Ah. Allah ji kan yaya. Mm.
Duk wa'annan waliyan na baya ba su yi wannan abu sai kai na yanzu. Sai fa na yanzu ne ake wannan fitina fa.
Wallahi wallahi kuwa sosai.
Kowa a can baya gane annabi shine annabi, manzan Allah shine manzan Allah, darajarsa ita ce daraja, albarkarsa ita ce albarka, haskensa shine haske, matsayinsa shine matsayi, jagorancinsa shine jagoranci.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm. Mm. La ilaha illallah.
Allah gafarta malam, gafararsa ita ce gafara, rahamarsa ita ce rahama, amincinsa shine aminci, ni'imarsa ita ce ni'ima. Duk abin da kama ba wannan ba, na rintse lalar shara ka kama, shirme ka kama.
La ilaha. Allah ƙara lafiya.
Allah gafarta malam, in ka kama wani to annabi ya riƙe.
Mm. Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
In ya riƙe manzon Allah a riƙe shi, za a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare.
Kan. Allah ƙara lafiya. Gaske.
To kaji ba, Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya gama ji wannan kalmomi, Azara da ikewa ikan shi cewa ya fito da kai, sai ce Allah na.
Mm.
Sai ce to Allah ne ya fito da kai? Ce garin ya ka fito? Ice kawai fitowa ne.
La ilaha illallah.
Sai ce to zo koma. Sai ce to kawai sai ga haka da yana haka sai ɗakin ya ƙasa ya nutse, sai daidai iyata ga sai sa dandarin ƙafarsa a dandarin ɗakin ishiga.
Mm. Mm.
Ne Ibrahim yana zama sai gun ya koma inda yake.
Kuma ne.
Sai ce to kai Ibrahim, shi Allah nan naka waya yake?
La ilaha illallah.
Kaga kamar zai musulunta, amma ina.
Eh.
Sai ce ai shi ya tsaye da sama da ƙasa, ya ƙirƙiro gabar da yamma, kudu da arewa, ya ƙirƙiro mutane, ya yi annabawa. Su waye annaba? Ya ce gani.
Mm.
Ya yi manzanni, waye manzo? Ya ce gani. Ya ce duk kai kaɗai ne? Ya ce a muna.
Allah ƙara lafiya.
To ka san shi ka bai san ko ba, da ya shiga addini sai a wayar da shi.
Gaske. Wallahi.
Ice gani. Ice ya mala'iku su waye? Ce suna nan a sama kuma suna nan a ƙasa. Sai ce to abin da zan ba ka ba shawara ya gaya maka, ka je ka bi wancan Allah shi ma.
Na'am.
Kaga ga wancan a ɓoye, ga wannan a fili.
La ilaha illallah.
Ka ji wani kafirci ba wannan, wai kanan babansa ne, wan babansa ne Azara yake wannan kalmar.
Eh. Mm.
Sai ce baba, shi wancan mahaukaci ne, wannan da ya tsaye da saman da ƙasa shine Allahu.
La ilaha illallah. Da gaske.
Kaga shi wancan yana buƙata fa, wancan Allah na baya buƙata.
La ilaha illallah. Mm.
Baba, wannan abun fa ka zo kana tambaya ta fa ai goge su, kaga ba ku sani ba.
Ai, gaskiya.
To Allah na ya san komai.
La ilaha illallah.
Kuma na ce ku tambaye ka zo ka ce ba sa magana, to ni ma ina magana bare Ubangiji na.
Mm. La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Mm.
Ice shi da ya kirkiro magana isa mana.
Na'am.
Kawai sai ya tafi fadan na Maruzu, shi Azara.
Na'am.
Sai ce yaron nan fa yana abubuwa na mamaki, zai rabu da matsafi ne. Ya ce matsafi ne.
La cikin yaya. Na'am.
Ka ji ba?
Na'am.
Sai ce abu yake na mamaki. Ce mamaki sosai. Ce ayi mamakin sosai. Sai ce zo kira shi. Ikira na Ibrahim, ya ce kai waye Allahnka? Ya ce Allah. Ya ce inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar.
Na'am. Mm.
Yace Ubangiji na saboda gwanin sassa yana hudo da rana ta gabas, in kai ka ce Allah ne ka zo manta ka ta yamma.
La ilaha illallah.
Haba, sai na murze ni za ka yi rashin kunya, rashin kunya shine fa buhita alladhi kafar.
Allah ƙara lafiya.
Sai kafirin ya dimo ce gigi. Haka Qur'ani bai annabi Muhammad labari.
Allah cikin yaya.
Kaji ba?
Mm.
Fa buhita alladhi kafar, kafiri igigi ce dimo ce, wai ni za ka yi rashin kunya sai na dake ka.
La ilaha illallah.
Yau kuma kaga Allah ya zai duka da kansa.
Allah ƙara.
Ai kaga abu ya ɓaci.
Wallahi kuwa.
Shi sa mu al'umman manzo Allah mu gode wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan nan mai Allah da aka yake rana dama haka aka zuwa ganta, wannan kaci wannan fito da wani yamma, na ƙin fito da ta yamma. Shi da ya ɗibo ce yake taɓa ɗan baƙaƙen maganganu. Sai ce to inna Allah yuhyi wa yumitu. Haka Qur'ani ga annabi. Ike bai annabi labari yanda aka yi da Namaruzu da Annabi Ibrahim.
Mm.
Inna Allah yuhyi wa yumitu, Allah ina rayawa ya kashe. Sai Namaruzu haka ana uhuyi wa umitu.
La ilaha.
Ni ma ina raya in kashe. Duk ayar Qur'ani ce.
Mm.
Kuma Allah ya ɗauko kisa ike bai annabi Muhammadu labari dan yaji me aka gwagwarmaya a zamanin Annabi Ibrahim. Shi yasa ka ji na ce ma duk wani annabi muna da labarin sa a Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Duk wani annabi da ka sani muna da labarin sa a Qur'ani, shi da kafirin da suka fafata.
Ah.
Sai Azara ce kai ka rinka hankali ce a ka gaba da kai muke wa baba, ka ƙyale ka ƙyale mi da Allahnka, ka ji ba, ka ƙyale mi da Allahnka tunda ya ce shi Allah ne, ni fa tambayarsa ne.
Ah. La ilaha illallah.
Sai ya ce to kai Allahnka ya kira ya kashe, ya ce a kai ya kake yi?
La ilaha.
Kawai sai ya ce a buɗe kurkuku a fito da mutanen nan guda biyu, manyan mutane. Na Maruzi ce kai me ne yanke ma hukunci? Ce eh sarki ka ce Zan yi shi wata 6 za a sake ni. Sai ya ce to na fasa. To mu Allah mu inna Allah la yukhlifu mi'ada, Allah ba saba alƙawari. Kaji Allah mu Allah gafarta wala. Shi wata 6 ya ce zai yi ya sake shi, sai ya ce to na fasa wata 6.
Na'am.
Kai ba ce eh sarki ka ce za a kashe ni. Sai ce to kai da na ce zan sake ka wata 6, matsoyi matsoyi shaƙe shi ta zo riƙe shi da matashi na kaba annan ya kashe shi, murɗa wuyansa ya jefar da shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
Kai da zan kashe na sake ka, to kai Ibrahim na raya wannan na saki wannan.
La ilaha illallah.
Sai ce ya shaƙe shi, sai ce Allah ka kai ma shaƙewa yake.
Allah ji kan yara.
Baka ga ana shure-shure ba an yi kama mutum.
Yara.
Ka ji fa, ka ga ya san da Allah a ransa, amma zai yi musu, zai mira'i a harshensa, tun da ya ce Allah kai ma shaƙewa ki baga in yi kama ba haka ake wai shure shure.
Mm. Mm.
Sai Annabi Ibrahim ce ba ka yake, ce to ka je ya nuna ma inda yake, ni ka zo ka gaya min.
Mm.
Sake shi je duk inda ya je a duniya ƙasa ta ce, in ji na maro.
Eh, na.
Annabi Ibrahim aka sake izo gida, isa mota yar dama sakinsa ba kai wai ije Allahnsa ya nuna mai ya ike rayuwa ya kashe. I gangara daji ko Annabi Ibrahim ya je ya shuru i kewaye dajin nan a cikin duwatsu, kwakwalwarsa tainan tainan.
Eh. Na'am.
Sai ya taho, sai ga Jibril.
Mm.
Allah ya ce ya ka zo da buƙata ya Ibrahim, zaka koma da ita, ka zo gun Allah da bai da babu, ka faɗa mana.
Allah.
Ka ji Allah, Allah gaskiya kenan, Allah Annabi Muhammadu, la ilaha illallah.
Mm. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba, Annabi Ibrahim yana zaune sai ce to rabbi arni kaifa tuhyil mauta, Allah so nake ka nuna mun yanda kake raya matacce.
Muhammad Rasulullah. Eh. Yes.
Qala awalan tu'min, baka yi imani ba Ibrahim?
Mm.
Qala bala, Allah na yadda, walakin liyadma inda kalbi, dan zuciyata ta daɗa nutsuwa.
Mm.
Qala sai Allah ce maka fa khuz arba'atan min ad-dairi, ka riki tsuntsaye guda huɗu, an gane, in ka riƙe su guda huɗu, Allah ce fusuru inna ilaika, ka yanke kawunansu, ka fige gashinsu, an gane, ka ji fahimta da Allah ce bas tsuntsaye guda huɗu, ka yanke kawunan, in ka yanke ka fige gashinan, sannan ka haɗa su a turmi ɗaya ko a dutse ɗaya, ka kwankwatse su, ka kwankwatse su, ka dame su.
Mm. Na'am. Mm. Ke. Na'am. Na'am. Mm. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad.
Naman wannan da jinin wannan da ƙashin wannan, jijiyar wannan, fatan wannan, kayan cikin wannan su shiga na wannan, a dame su kamar fura.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Allah kai ne Allah, Allahu kenan.
Muhammad Rasulullah. Mm.
Eh mana, mai kashewa mai rayawa.
La ilaha la
Ka ji bayan da abin yake karatu ba. Annabi dan aka bi wannan aikin, sai ya samu ɗawusu, ya samu hankaka, ya samu shaho, ya samu tattabara.
La ilaha illallah. Mm.
A wata ruwaya aka ce addiku ne kato zakara.
Mm.
Ya yanke kawunansu inda Allah ya faɗa, ya yi ica kuɗa su, ikon kwatsa su, sun ma'aja'al ala kulli jabalin minhunna jiz'an. Allah ce to idan ka haka ka raba su akan dukkan duwatsun nan gaba ɗaya.
Na'am.
Shi yasa nace kulliya da ake cewa wa kullu bid'atu dalala, a zan zo wajen, na rantse da Allah in na kasa ma addini 10, addinin nan musulmi guda 10 ko gida tara duk bid'a muke tafiya a kanta.
Na'am. Mm. Gaske. La ilaha illallah.
Na rantse ma da zatin Allah ɗaya muke tafiya dodar.
Gaske. La ilaha illallah.
Zaka ji bid'a ai.
Na'am.
Dama na ba da wata amsa.
Na'am.
Na faɗa ba na so in maimaita yanzu, sai na zo kan abin tukun zaka ji duk inda ya kai da tsari.
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa kai dan bid'a ne.
Gaske. La ilaha illallah.
To a gaya mana wannan magana yanzu.
Allah ƙara lafiya.
Annabi Ibrahim idan ya ce ala kulli jabalin, ala kulli jabalin, duk dutsen kaf, ya zai yi da su?
Mm. La ilaha illallah.
Zakarun huɗu ne, dabba huɗu ce kai, to ya zai da su?
La ilaha.
Amma da ya tayi da yake Annabi Ibrahim yana da fasaha, sai ya ɗauki duwatsu guda huɗu, na gabas, na yamma, na kudu, na arewa. Sai ya fahimci a kalmar da Allah ya ce ala kulli jabalin min hunna juz'an.
Mm.
Da ya tashi sai ya ga to bai su raba su a yankin dutse guda huɗu.
Mm.
Waccan kulliyar ma ya jefar da ita, shi bai ma kata ba, kai ne yanzu kake ta rigima a kanta.
La ilaha illallah. Gaske.
In an ce duk wata bid'a bata ce, dukkan bata wuta ne, to duk mu yan wuta ne.
Gaske.
To akan bid'a muke, zan zo in tona ma bid'a, zaka ji ta a bakina. Na rantse da Allah abin da zaka ji a bakin na bid'a, wallahi baka taba jin su a bakin wani ba.
Gaske. Mm. Gaskiya ne shi.
Zan fito in gaya ma karara duk wannan rigimar da ake, zan warware bid'a da sunna.
Gaske. La ilaha illallah.
Ni ba malami ba ne.
La ƙara lafiya.
Ka gane, masoyan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Kuma sai Annabi ya lamani a faɗa. Ala gafarta malam. In kana ɓoye ɓoye, ni ba na ɓoye ɓoye. To ai abin da yasa ka gani ka ba sa ni kai ba.
Gaskiya ne.
Ba wani abu zaka ban ba in karɓa akan wannan tafiya, ba ruwana da kai. Ka fahimci wannan ai. To kaga tunda haka ne tsari na, kaga ba za ka ce in kaza ba ko in kaza da sauransu. Ka fahimci wannan ai. To dan Allah dan Annabi ka ji ba wannan karatun, algafar ta malam. Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya raba su a duwatsu huɗu. Mai Allah ce summa ada'uhunna, sannan kai kiransu a sharha bi asma'ihinna, da sunayensu. Ya ati naka sa'aya shine jorin Qur'anin. Ya ati naka sa'aya, Allah ce za su zo ma da sauri a guje. Annabi Ibrahim ya gama, ya ɗaukan ɗawusu, ya kai ɗawusu da izinin Allah, zo iga naman can ya taso, ƙashin can ya taso, jijiyar ta taso, fatar ta taso, gashin ya taso, Kayan cikin sun taso, kafar ta taso, gab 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 gab.
La ilaha illallah. La ilaha.
Annabi Ibrahim sai haka igigice shi kansa ba. To ai gani ya naman can ya turo ya turo, ya haɗe gu ɗaya, ya dunkula jikinsa digirgir, ɗawusu ƙato ya fi ɗan akuya.
Gaske. Allah.
Itin Kano Annabi Ibrahim a guje yana zuwa, sai sakan makan, sai kama ya haka ya haka, ya kuka ya kuka ya falau falau falau, izo ya tsaya. Annabi Ibrahim ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah na yadda kana kashewa karaya.
La ilaha illallah.
Allah ma ba sai na ƙara ba, Allah ce sai ka ƙarasa su. Ba doka kai ba a nuna ma duk sai ka tashe su.
La ilaha illallah.
In yanke itashi tattabaras, an gane, itayi shahon, itayi zakara, suka haɗu gaba ɗaya, suka yi kuka suka yi kuka, suka zo ga Annabi Ibrahim suka tsaya. Sai ce ƙulu, ku ce ashadu, suka faɗa Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Ibrahimu nabiyullahi rasulullahi.
Gaske.
Ka ji fa, Allah gafarta malam.
Ƙara lafiya.
Za mu zo kan mu'ujizar jagoran masu mu'ujiza na duniya gaba ɗaya.
Na Muhammadu.
Na rantse da Allah, mu'ujizar da aka bashi wani annabi a duniya ba a taɓa bashi ita ba.
Gaske.
Za ka ji mu'ujiza kan mu'ujiza, la ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Za ka ji ta, algafar ta malam. Annabi Muhammadu wasa ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba, Annabi Ibrahim yayi wannan, an nuna ma ko ba a nuna ma ba?
An nuna masa.
Aka nuna ma, idawo gida, yace baba ai Allah na abin gaskiya sai shi.
La ilaha.
Yace ya akai, me ka gani? Yace kai ai abin da na gani babba ne. Ai sai an kashe abu, an dagargaje shi ya zama turbaya, an kwankwatse, an dame shi kamar fura ta wannan ta tsimi.
Na'am.
Sai Allah ya dada, sai ce
La ilaha illallah.
in ji fa shi Azara kenan, waye ma shiru kafin lisanika Ibrahim, i shiru, i mana shiru da harshenka. Waye isa wannan?
Na'am.
Yace ai so nake kai ni magun sarki umma bayani. Yace sarki zaka wannan bayani?
La ilaha illallah.
Zai tambaye ka fa kai a nan. Yace eh mu je.
La ilaha illallah.
Aka to da Annabi Ibrahim, fada ta cika.
Na'am.
Aka zo gaban da Maruzu bin Kan'ana, sarkin duniya na wannan zamanin. Yace Azara aka? Yace a yaro ne zai magana. Wai Annabi Ibrahim eh yaro zai magana.
Allah ƙara lafiya.
Sai ya ce kai ya aka yi Ibrahim? Sai ya ce eh layi Ubangiji na akwai gwaninta, na ga ya kashe ya raya. Sai ce to ai mu ba mu gani ba, dama Azara ce ma zai tambaye ka. Ka gane ai, ce mu bai nuna a gaban me ma ai abubuwa sai an yanka su an yi ice tsaya. To can ka je nuna ma, to mu a nan zaka nuna mana.
Ke Allah.
Yace mu ka nuna mana a nan. Can kai kaɗai ka gani, mu kuma nan mu za mu gani. Sai ce da maru akwai dabba a gidanka? Yace akwai akuya.
Na'am.
Sai ce a ɗauko ta.
Na'am.
Da maru ce kai Azara a kwanto akuyan nan. Akuya ce kiwata ta katuwa. Aka fito da ita da ciyawa a bakinta. La tsaya dan Allah ka ji.
La ilaha illallah.
Kuma fa ga sirrin hasken Annabi Muhammadu a jikin Annabi Ibrahim Halilur Rahman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi kuma a fada kafiri na duniya. To ga jagoran duniya agun, ga jagoran lahira, ga jagoran alkiyama, ga jagoran shiga aljanna.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya. Allah ya cikan yaya. Maimaita Madina.
Na taɓa faɗa, na rantse da Allah, annabawan Allah 312 da annabi. Annaban Allah 100,000 da 24,000 ba annabi kai a ranar ma su ga aljanna haramun ne.
La ilaha illallah.
Sai Annabi Muhammad ya fara shiga, sannan Allah ya ce to tunda ya shiga ko yanzu ya zama hala abu.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Ka ji fadan zatin Allah.
Alhamdulillah.
A'a, me wannan matsayin algaba ta malam? Me yasa annabi na taɓa faɗa zan zo wajen na rantse da Allah an yi zauna a rauda raba aljanna yake kamar kosai da yara.
Sallallahu. Na'am. Kosai za
Kamar kosai da yara algaba kai an baka aljanna ya Rasulullah mun karɓa.
Kai an baka, ya ce alhamdulillah. Kai an baka haka fa.
La ilaha illallah.
In an sai ce to ku bari sai wani lokaci.
La ilaha illallah. Mun gode.
Dan Allah ka ji mai ba da kayan Allah tun a nan duniya. Ya ɗauka, ka san kayan Allah ko ba a taɓa su?
La ilaha.
Ba a taɓawa. Amma annabi aka ce naka ne raba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan aje can fa a nan duniya ibada aljannas.
La ilaha illallah.
Dan Allah dan annabi.
La ilaha illallah.
To a wannan fada sai Namaruzu ce to ga akuya Ibrahim. Ga igiya an janyo ta.
Na'am.
Sai ya ce da Namaruzu a yanka ta. Ya ce a yanka wannan akuya za a yanka? Ya ce ai za ta dawo. Ya ce in ba ta dawo ba yanda muka yanka ta ba ka za mu. Ya ce eh.
Allah ya
Aka yanke ta, Annabi Ibrahim ce a cire kan, aka cire kan, aka ɗaure jikin fata ga igiya a gemun akuyas. Sai ce sarki a shiga da ita gida a feɗe a kan fatar a cinye nama.
Na'am.
Ka ji ba? Dan Allah ka ji karatun nan. Haba malam, annabawa malam wasa ne.
La ilaha.
Wa'annan fa annabawan fa duk yaran manzon Allah ne, hadimansa ne, yaransa ne fa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Allah ga ba wani annabi wanne kai kimar annabi Muhammad a gun Allah.
Babu.
Na rantse da Allah da za ta tattara annaba a duniya suna wa'azi sai annabi izo gun. Ka san abin da suka zama?
La ilaha illallah.
Sabansa.
Gaske.
Wallahi ba annabta tare da annabta annabi. Ba annabin da ya annabta shi kadai a duniya, babu shi.
Wallahi babu.
Ni nake gaya ma wannan maganar. Da annabawan nan daga wanda za a sa su 10, sai su 100, sai su 20, sai su 5.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Suleiman annaba 30,000 yake tara a fadarsa.
La ilaha illallah.
Na rantsi da Allah.
Gaske.
Amma shi annabi Muhammadu Allah ce kai ɗaya za ka yi zamanin ka tak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi kadai i cusa mana Allahu manzan Allah, i ba mu Allah muka karɓa, i ba mu la ilaha illa muka karɓe ta.
La ƙara lafiya.
I baza duniya za ka ji zan zo wajen ka duba fa na taɓa faɗa Allah gafarta wallan dan ka san annabin annabawa ne.
La ilaha illallah.
Ba na so in shiga wani karatun ne. Kana ji na ko?
Na'am.
Annabi Adam fa shekara 1000 yayi ina wa'azi, mutum 40,000 ya samu.
La ilaha. La ilaha.
Ɗansa annabi shi su ɗan Adam shekara 950 yana wa'azi. Ka san mutum ne ya samu 45,000.
La ilaha illallah.
Annabi Idris, ka gane? Ka duba shekararsa 360. An gane?
Na'am.
Amma mutum 180,000 ya samu.
La ilaha.
Aka ba shi littafi 30, annabi shi su littafi 50 aka ba shi, ga 50 ga 30, haɗe musu da Allah.
80.
80, annababi littafi 80, littattafan da ake cewa sun sauko daga sama guda 80 aka bai annaba guda biyu.
La ilaha illallah. Ai, na'am Shehu.
Ka gane?
Allah ƙara lafiya.
To dan Allah dan annabi ka ji wannan karatun. Annabi Ibrahim Halilur Rahman littafi 20 aka bashi, shekararsa 135.
Na'am. La ilaha illallah.
Ga littafi 80 ga 20 nawa kenan?
100.
Dan an raba ruwa an ce an biya Adam 10, Ibrahim 10, aka ce Ibrahim aka biya 20.
Na'am.
Yasa an ka zo ruwa sai ka faɗi wannan ka faɗi wannan.
Na'am.
To ai kanka kora wani a ce ai a nan ya ce kaza.
Allah ƙara lafiya.
Eh to kuma ka san wanne san tarihi dama ya san haka.
Allah maimaita Madina.
Annabawa guda huɗu littafi 100 Allahu ya ba su. 100 ba? Annabi Ibrahim mutum nawa ya samu? Mutum 100,000 shi ma da 80 ya samu. Ko ba a samun da suka yi ko mutanen suna dan
Allah ƙara lafiya.
suna rawa kai.
Lafiya yaya.
Allah to ai ka yi imani da annabi amma baka ganin sa da kima. Mutanen yanzu ba abin da yake faruwa ba kenan.
Allah yake.
Billahi allazi la ilaha illa huwa abin da yake faruwa kenan. Duk bayan ba mun gani ba.
Gaske.
Shi sa da an zo ce ai wani malami ya ce in ce ba ruwana da shi.
Shi kenan.
Haka i gani.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Shi kenan.
Tunda aka yi gani mu dai za mu zo mu faɗa annabi. Mu gaya bayin Allah masoya manzon Allah ku zo mu riƙe manzon Allah. In an zo alƙiyama za a yi kallo.
Gaske. Allah saka da alkhairi.
Mu ba haka muka ce ba dama?
Gaske. Allah kiyaye.
Ka ga littafi 100 kenan? A taura aka bi Annabi Musa. Injila aka bi annabi Isa.
Biyu.
Zabura aka bi Annabi Ibrahim.
Uku.
Ai in Annabi Dauda dan Aisha. Ka ga littafi 100 da guda huɗu da guda uku kenan.
Na'am.
Duk wa'annan annabawan Annabi Musa shekararsa 480.
Na'am.
Ka ji karatun nan algafarta mal. Annabi Isa shine bai daɗe ba a duniya, shi ma kuma yana sama zai da nan gaba ya ɗora. Ɗora da zai amma a zama Malam Isa zai zo.
Allah ƙara lafiya.
Da an rufe la nabiyu ba'adun nabiyu.
Dan Muhammadu.
Babu annabi bayan annabi Muhammadu.
Dan Muhammadu.
In ma ka zo ka ce kai annabi ne sai ce ku da kas.
Kai ya Rasulullah.
To Allah ya kulle babu annabi bayan ka, wani ya zo ya ce mana annabi ne shi?
Eh. Na.
Ai bai zai ba Allah gafarta mala. Ai duka ma zai ci wallahi minti 5 an gama da shi.
La cikin yaya.
Annabi Muhammadu shi kaɗai Allah ya ce zai zamaninsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji annabawan nan ko irin shekarun da suka ɗebe ko? To Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah shekararsa 23 na annabta, shekara 3 annabta, shekara 20 manzanci. Ya shekara 13 a Maka, yi shekara 10 a Madina, ya gama kai aikensa. Shekarunsa gaba ɗaya a duniya 60, duk annaba ba ɗan shekara 63. Amma shekara 63 ya sallami duniya gabar da yamma, kudu da arewa. Ya kiran dutse ya amsa, ya kiran bishiya ta amsa, ala gafarta malam.
La ilaha illallah.
Ya kiran rana ta zo nan duniya ta amsa, ya kiran wata izo ya tsage ya amsa, ala gafarta malam. Ya kiran dabbobi suka amsa, ana gafarta malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo ya kiran dabbobin daji ci barkatai, duk mun gani.
Sallallahu alaihi
Bishiya ko in ya kira in ta fallo a guje, za mu zo gun.
Muhammadu.
Za mu zo gun.
La ilaha illallah.
Ba wanda bai bi addini ba annabi a shekara 23, ala gafarta malam. Duk abin da ka ji malaman nan suna kakala kakala a shekarun wannan ba annabi yayi.
La ilaha illallah.
Ya baza duniya ilimi.
Na Muhammadu.
Ya sallamu kowa.
Sallallahu
Mai rabo ikama, mara rabo isaki.
Allah ji kan yaya.
Duk wanda bai riƙe manzon Allah ba, na rantse da zatin Allah, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi.
Gaske.
Ba shi ba Qur'ani, ƙarya yake karanta Qur'ani da yake yi. Ba shi ba Qur'ani, ba Qur'ani ba shi.
La ilaha illallah.
Kaji ba, Allah gafarta malam. Ba shi ba mala'iku, ba mala'iku ba su, ba su, ba shi ba manzon Allah.
La ilaha
Da an je alkiyama kuma ranar na sha faɗa. Sai na zo ranar za ka ji gwagwarmayar alkiyama.
La ilaha.
Awa 3 na bata ko 4.
La ilaha.
Ka ji fafatawar da ake, algafarta malam. Na rantsi da Allah, na sha faɗa, ba hannu za a ciza ba, kafa za a ciza.
La ilaha illallah.
Allah wallahi.
La ilaha illallah.
To ka ji ba, algafarta malam. Yanzu mai wannan matsayin ba shi za a riƙe ba.
Kan
Annabi Ibrahim Halil Rahman, me ya faru? Na maruzi ije aka cinye naman akuya. Ka gane? Sai gashi ya fito ya ce da Ibrahim, to an cinye, sai ai me? Sai ce Allah zai daɗe, sai ce ƙarya kake.
La ilaha illallah.
Kai tsaye da ma ya faɗa. Ya ce kuma ka samu gasa naman yi in rarraba aka cincinye. Sai ya ce da Annabi Ibrahim ƙarya kake, ce za ka ce ƙarya, sai ka ce ayi a gari, ce an ƙi a ce ka yi.
La ilaha.
Kuma gashi ya tara mutane, wa'annan mutanen kuma za a imani da Annabi Ibrahim. Ka mance wannan karatun ai. Sai ya ce ba ƙaryata ni za ka yi ba. Ka san ko yanzu in wani malamin ya bayani, wani sai ce ƙarya yake, to bai da ilimi. Shi da ya ce ƙarya kake bai da ilimi, tambaya zai.
Na'am. Na'am.
Inda hujja a bashi, in babu hujja a canja karatu. Ba shi ne abin da ake ba.
Kenan.
Kaga shi na maruzu haka ya faɗa.
Gaske.
Sai ce ba sa ka ce, ya ce na ce ma ƙarya, ka taɓa ganin an rarraba abu, wancan ya ci, wannan ya ci, wannan ya ci, shi ƙwaƙwalwarsa kenan. Kuma a da abu.
Gaske. La ilaha.
Ya za a ƙwato na wancan, a ƙwato na wannan, ni ma ganawa.
Na'am.
Sai ce to, sai cire mayafinsa Annabi Ibrahim.
Na'am.
Ga akuya fatas. Aka ce ma tinkiya ce a wata ruwayas, amma an ce shat kawai ya ɗauki akuya, ya ɗauki tinkiya. A rufe sai ya ɗauki igiyar ibe na marun, sai ya ce jata akuyas.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ce ai ba ta da kafafuwa, ba ta da nama, ba kayan ciki, ya ce ja.
La ilaha illallah.
Da ija Annabi Ibrahim sai da ke ta ce qum bi izni rabbiki.
La ilaha illallah.
Da ta wani haka ta miƙa su ko.
Allah.
Sai ga ta miƙe, algafa ta ma Annabi Ibrahim. Ta fito ta ce ma kai algafa ta ai tana wannan kukan na maruru kaba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sarki ne fa guda ifita a guje, ta bi shi a guje akuyar.
La gaske.
Ije faɗa ɗaki irfe, wazirai suka zo aka ce kai Ibrahim ya zaka yi? Kai ce mene masa? Tashin ta bai ce Allah ya tashe ta, ni ma ban ta me ita ne ya tashe ta.
La ilaha. La.
Da Allah ai kaga yaya.
La. Gaske.
To mu ba dole mu ji daɗi da Allahumma da izabe mu, wani yana can fa a daji yana kokowa da gunki.
Wallahi kuwa. Kai.
Ba sai ka gode Allah ba?
Mun gode, mun gode.
Kai ka zama na Allah, har ka gane Allah, har ma Allah yana yi da kai.
Alhamdulillah.
Akwai rahamar da tafi wannan dan zatin Allah?
Na, ba, ba,
Babu sama da wannan, Allah gafarta malam. Ku gode wa Allah, duk rigingimun nan da malamai za su gane sai a zo a cure.
Gaske.
A tafiya ɗaya. In kai ma in kai shehun ka wancan ne, ka je ka bi shehun ka, ba ruwana da shi. Ni ma in bi shehuna.
Na'am.
Ka bi malamin ka in bi nawa.
Shikenan.
A zo a haɗa kai. Ƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Duk fa an rarraba, ala gafarta mala.
Gaske.
Me za a je a ce da Allah? Za a ci duka.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
Wallahi shi sa aka ce wutan malami ta gaba yake shiga.
Allah ƙara lafiya.
Jahili ko kawai sai dai in ci kansa ta baya.
Allah ji kan yaya.
To ai ka sani kai wancan hasada, ka sani kai wancan hasada.
Eh.
Wani malam ba in bala'i ya bala'i kansa ma ke hasada.
Gaske wallahi.
Dan bala'i.
La ilaha illallah.
Amma ga Allah ya ce Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati. Na rantse da Allah da wannan aya ta sauka sabai kasa cin abinci suka yi.
La ilaha illallah.
Saboda sun rasa ma ya zasi. Haqqa tuqatihi da Allah ya ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron asalinsa. Zuciyarka ta karɓa, nafsunka ta karɓa, lubbunka ya karɓa, hankalinka, ƙwaƙwalwarka ta riƙe, jikinka ya ɗau aiki. Allah gafarta malam.
La ilaha illallah. Kai ya rasu.
Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku sake ku zo gona sai kun sallama mu.
La ilaha illallah.
Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riƙe igiyar la ilaha illallah. Ai hablin din ba igiya irin wannan ba.
Na'am.
Wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku riƙe igiyar Allah ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi.
Da Muhammad.
Wala tafarraqu, kar ku rarraba.
Gaske.
Haka fa Allah ya faɗa. Wallahi da sabai suka cin abinci annabi ga duk suna sun zama wasu ice wai me suka ce Rasulullahi wallahi ayan nan ce ta kwari.
La ilaha
Da an zo cin abinci sai muga to ya za mu ji tsoron Allah hakikan. Sai ga aya ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha mastada'atum.
illallah.
Allah ya sassauto. Ya ku masu imani to ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa tunda ba za ku iya jin tsoron na duka ba.
Alhamdulillah. Ah.
Gwargwado sai aka sassauto.
Na'am.
Kai ka ji tsoron Allah inda za ka iya.
Na'am.
Ni ma iya inda zan iya.
Na'am.
Kai ma amma dai mu haɗu mu dunkule a ƙungiyar la ilaha illallah Muhammadu, kan mu rabu da ita.
Muhammad Rasulullah. Eh.
To yanzu dai an rarraba. Ka ji malami ya fito wata magana ɗan uwansa ne ma zai ce wannan magana bata kamata ba.
La ilaha illallah.
Ɗan uwansa ba Allah gafarta malam. To wannan wani irin bala'i ne.
Gaske.
Ya zo ya yi karatu ba daidai ba ko ba zai iya canjawa ba. Ai wallahi yanzu ne karatu in ka ban shawara ka ce abin nan da aka faɗa me hujja, in babu wallahi sai na canja.
Shikenan.
To ai na san na je gun Allah waɗanda suke bi na yaya.
La ilaha illallah.
Eh, ya za a yi da su?
Gaske. La ilaha.
Kai ka gaya musu kaza in wuri wuri.
Allah ƙara lafiya.
Amma a kai ne ce eh ni ne.
Allah ƙara lafiya.
Magana ta ƙare.
Allah cikan yaya.
Me na riƙe hujja gata.
An ka tafi jagora na masu.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
To tun da na samu hujja ba na gaba ba, Allah gafarta malam.
Shikenan.
Amma a ce daraja ta annabi ma kana musu akanta.
Gaske.
Dan Allah ka ji wannan bala'i da musiba kuma duk akan duniya ne fa.
Gaske wallahi kuwa.
Ni na gode wa Allah ma da ban yi kuɗi ba.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi to ai duk irin wannan matsalolin wasu abin da yake ɗauka su kenan malama.
Eh, wallahi.
Suna ganin komai suna da shi.
La ilaha illallah.
Sai kai kuma abin ya zama wani iri ya rikice ba.
La ilaha illallah. Na.
Ba zaman lafiya.
Gaske.
Kai dan Allah ko arziki ma ka zauna lafiya.
Allah ida ne.
Da malamai ka zauna lafiya. Da mutanen da suke biyayya kakkarar raba su. Za ka faɗi magana wani kai ike so in ba kai kai magana ba wallahi ba zai yadda ba.
Wallahi gaskiya ne.
To ka ɗau magana mara kyau ka tura masa ya karɓa.
Na'am.
Da an zai ce ha mu malam wani ya ce da ka ji ba.
Kenan.
Ni ko na gaya ma har yanzu akan kadamina.
La ilaha illallah.
In na faɗa ba daidai ba ka zo ka taran ka gaya mun. Wallahi zan canja ko in baka hujja.
Gaske.
Kuma duk muna zaune da ku.
Na'am.
In ce in kun ji an yi kuskure ku yi sauri ku sanar da ni.
Sosai ma kuwa. Gaske.
Kan na nesa shi zai gano kuskuren ya gaya mun. Ku za ku gaya mun ni kuma in sauka in canja in gyara.
Ƙara lafiya.
In gaskiya dan ce to ga hujjata. In ɗau hujja in gaya muku.
La ilaha.
Ce ni wannan ita na dogara da ita kuma na gani a littafi kaza littafi kaza an ba ja muke ba.
Gaske sosai ma kuwa.
Wato wannan kuma ce mun san da mai san ce ɗauko littafin.
Shikenan.
Buɗe shafi kaza ja mu mu je. Da an ja haka ne to kuma tafi.
Sosai ma. Shikenan.
Kowa sai ya gamsu kaga ba ra'ayina ba ne ba aqida ta bace littafi ne ga.
Na Muhammadu.
Kaga magana ta kare. To abin fa da ake so addinin musulunci kenan. To yanzu mutane wallahi duk Allah dai ya tsare mu kawai.
Gaske.
Allah ka kiyaye imanin mu.
A gaske.
Allah ka bar mu dai da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk rikici, duk rintsi, duk lalacewa abu Allah ban mu da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ban mu da shi Allah ka game mana komai.
Shikenan.
To mun rabanta Alhaji. Mun rabanta.
Wallahi araba. Allah ƙara lafiya.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Aka zo aka ce to ya Ibrahim, kaga shi sarkin nan fa ba irin wannan abu ce to ai ne ma eh. Kuma akuya ga ta dam Allah ga ta ya kalle ta iga ita ce dai.
La ilaha illallah.
Izo ce da Ibrahim to aka yi kayan jikin ta suka da ya ce Allah na ne.
Shikenan.
Ai Allah sai ya kashe kirkiro abu bai wa Allah wahala ba ya maimaita abin zai ma wahala.
La ilaha illallah.
Ka ji fa Allah gafarta mala.
Eh.
Ka san annaba akwai zalaka harshe.
La ilaha illallah.
Kirkiro abin asalinsa da babu shi a yi shi a sarrafa shi bai wahal da Allah ba ya isa ka irin wannan abin zai ma wahala.
La ilaha illallah.
Sai na maruzi ya ce Ibrahim tafi da yaran nan ni ba ma na son ganin sa.
La ilaha illallah.
Amma sai ya kira da Azara sai ya ce Azara wannan yaron naka ka lallaba shi ka ji ya wani abu yake samu yake wannan abu. Lalle akwai wani abu kaji ba a gabansa ba aka ce qum bi izin rabbuki, miƙe da izinin ubangijinki.
Allah.
To kuma ba Allah aka faɗa ba mutane sai suka rinka bin Annabi Ibrahim a ɓoye ce wallahi Allah ga gaskiya ne dama haka yake ce haka ne wancan da ice muku Allah ne ƙarya yake.
Aka yi ta musulunta a ɓoye, aka yi ta musulunta a ɓoye a hannun Annabi Ibrahim, ina ta ba su addini, ina ta ba su addini. Aka ɗan kankama ko na maruzi ya zo ya yi ƙarere kawai sai dai a kalle shi a shiru.
Gaske.
Shi in ka ƙare tashi i kashe ka, in ka da Annabi Ibrahim i kashe ka.
Gaske.
To kaji ba aka da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da aka dawo da Annabi Ibrahim Halilur Rahman, ka san abin da ya faru?
La ilaha.
Sai idi ya zo, idin gari izo na sarki, aka fita da gunki 365, aka ce 370.
To. Na'am.
To akwai wasu gumakansa guda biyar, shi na Marod ya sa musu kambi na azurfa, ya musu kwalliya da daham nan hannayensu, gumaka ne ba, i kera su i siffa irin tasa.
Na'am. La ilaha illallah.
Ai dama kira ma zane izana irinsa, ai shi wai ai wakilai ne.
La ilaha illallah.
Kaji wata mutuna fa, wai su ne wakilansa.
Na'am.
Saboda haka itara mutane ce to wa'annan sarakuna su 100, kowane sarki izo mana da mutum 100,000.
Mm. Mm.
Mutanensa aka rinka shigowa, aka cika cikin gari da wajen gari, ko ina ta cika. Sai na maruzi ce kai Azara, ya ce na ka je ka kira yaran nan, shi ma a ɗaukar ma alloli a kai masa, a je a yi maɗaki a rumfa inda kowa zai gan shi ma ya bi mu, in bai bin ba kuma zai haɗu da fitinan mu.
Tauba. Gaske.
Ka san muka gaya man mu fitinannu ne. Yaro ne fa ɗan ƙarfi shi agun Namarud, amma gashi ya zama la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ba malam, ai in Allah ya ce kaza an gama.
An tashi.
Ka ji ba wannan sarkin duniya ne fa, duk askara nasa ne, amma gashi mutum ɗaya wahal da kai ike yi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To haka annabta take.
Mm.
In Allah ya ce kai annabi ne, mursali ne, sai fa Allah ya tace a garinku, ya tankaɗe, ya reraye, sannan ya ce a ɗaukowa ne shi ne annabin, sai Allah ya kiyaye shi, ya tace shi, ya tsarkake shi, ya kiyaye iyayensa.
Na'am.
Haka fa Allah yake musu.
Mm.
Dan Allah ka ji maganan nan, haka fa Allah yake wa annabawa.
Mm.
Saboda haka Azara zo ce kai za a yi idi, ya ce to baba a ina ne? Ya ce inda ake fita daidai ina ce ai baka san gun ba, za ka ji mutane suna ta shigowa. Ya ce to me za a ce? Kai ma na samo ma alloli guda biyu.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce alloli ce bayan nawa? Ce eh. Ce to yi mashiru. Ka ji ba amsar da na Ibrahim ce bayan nawa Allahn, sai ce eh bayan nakan.
Ah. Na'am.
Kaga bai Musa ba shi ma. Sai ce to baba, ije aka yi rumfa doguwa a sama, aka yi kujera, aka ka allolin aka ajiye su gumakan.
Mm.
Eh, kowa ya zo an cika, mata subhanallahi su nemi mata, maza su nemi maza, sannan mazan su nemi matan a fili kamar dabbobi.
Mm. La ilaha illallah.
Ana kiɗa, ana garaya, ana goge, ana molo, haka kafirai suke algafarta mana. An gane ai. Ana tsalle, ana wasa na wuta, ana ihu. Sarki ya tofar da al'ummarsa na Marud bin Kan'ana, izo izauna.
La ilaha
Sai ya ce kai Azara ka duba ba duk tarin na Annabi Ibrahim yana ransa.
La ilaha illallah.
Yege.
Allah ƙara lafiya.
Allah to ai da aka zauna taron bai harwaro kowa ba. Sai ce kai Azara ina wannan yaron Ibrahim?
Eh. La ilaha illallah.
Sai ce yana gida. Ya ce an mago, ce an gama komai, ce je ka to da shi. Wai iga taron kuma isan shi wannan sarkin ga tsarinsa.
Na'am.
Yana Annabi Ibrahim da ya ji tafiyar baban sai ya ɗau mayafi ya rufa, sai ya rinka makyarketa haka.
La ilaha illallah.
Yana ta makyarketa.
Wannan. Na'am.
Sai ya ce kai me haka? Sai ya ce ba ni da lafiya. Inni saqimu.
Mm.
Ni cuta nake, ba lafiya a jikina.
La ilaha illallah.
Yace baka da lafiya? Eh. Yace to ya za a yanzu kai Allah ya gyara ma wajen ka kai ma daban. Sai ya ce to ni ba zan iya tafiya ba. Sai ya ce to ina zuwa. Sai ya doki Azar ya samu sarki. Ka ji wata ƙarya. Yace yaron nan ba da lafiya. A ce ai na sani. Ai sai da na daka matsa wannan na san cuta na sa mata shige shi.
La ilaha illallah.
Kuma ƙarya yake ba. Shi Annabi Ibrahim lafiyarsa sumul, shi sarkin ƙarya yake.
Eh. La ilaha. Na'am.
Yana zuwa sai ya ce to ya ce dama ya sa ma cutar, ya kai ga za a ce masa? Ya ce kamar me? Sai ce kamar a ce ma kwana nawa kake so ka warke?
Mm.
Sai ce baba ƙarya yake ba. Ya ce wallahi ka dai ba mai sa mun cuta sai Allah, kuma shi zai tsa mun cuta, shi zai warkar da ni.
Shi zai warkar.
Ka ji ba abin da ya ce masa.
Gaske.
Dan Allah ka ji maganan nan.
La ilaha illallah.
Haba malam, ai wallahi dole musulmi ya tsaya i gode wa Allah, ka yabi Allah, ka bauta Allah da gaɓoɓinka, ka ji tsoron Allah gwargwadon iko, ba don komai ba.
Gaske. Alhamdulillah.
Allah gafarta mala, kallo an can ba kafirai ne ba, yan duk sun tarkata gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Wuta Allah zai sa su sai ran alkiyama a daka hisabi mala.
Na'am. La ilaha illallah.
Allah ya faɗi hujjarsa ta dan me ba su bi shi ba, suka daki annabawa, suka kashe annabawansa.
La ilaha illallah.
Ko suka kalli fuskar annabi suka gaya ma bakan magana.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Ko su gaya Allah magana a fuskar wannan annabin, annabi ya ta kuka.
La ilaha illallah.
Kaji ba abin da karatu yake faruwa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka koma, da suka tafi sai da aka gama sai aka tafi gidan walima. Dama akwai gidan walima can ne in yanki fili iyaka.
La ilaha illallah.
Ije i zauna a nan, sarari ne kuma nan aka bar gunguma kan an gama ibada.
Na'am.
Annabi Ibrahim yi haka sai ga sun tafi, sai ƙura yake gani, sai ya taya shiga garkar gumakan.
Na'am.
Sai ya ɗauki fasu wani ɗan gatari kwakwara algaba ta mala.
Na'am.
Gunki 370 aka ce 365.
Na'am.
In yi daki kafa gunki in yi te kubul, in yi faɗi sai ya fasa ƙeyar.
La ilaha illallah.
In kuma ka faɗi da rigingine ya fasa goshin.
Alhamdulillah.
Wallahi a ƙanƙanin lokaci duk ya ragargaza su.
La ilaha illallah.
Babban gunkin ƙaton na tsakiya da aka yi kwalliya da daham, sai ya ɗauki fasu nan ɗan gunkin maka masa.
La ilaha illallah.
Ya ce azzalimi wanda ka cutar da su, su kuma suka cutar da kai. I kafa masa.
Ai.
Wasu 'yan Yaman sun zo shigewa ta bayan garkar, sai ya ce idan mahaukatan na kun dawo, in sun dawo ku ce Ibrahim Nabiyullahi Rasulullahi Ibn Taraha shine wanda ya dagargaza ku, maƙaryata kawai.
La ilaha illallah.
Sai ya fita. Na maruzu aka je aka babur sai aka da gida. Sai ya ce da Azara ka je ka leƙa garkan nan. Dama ana zuwa suna yin abinci kala-kala, ka gane, sai su ɗaɗɗora a kai a wannan idin. Sai su tafi, sai aljanu sai je su ɗeba abincin. Aljanu suke ɗeba abincin, sai su kuma su rinka murna aljanin ya karɓa.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
Sai a da bayan kwana 3 da ka zo kusa da gunkin sai ka ji iska tana busa ka, sai kai ta haka, wai shikenan an amsa ma.
Allah ji kan yaya.
Aljani ya ɓadda mutane.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi malam, ka ji ba ala gafarta malam. Shi sa ko Indiya in ka kula ai in suka je gunki sun da kar sai ga wata iska ta buso, wai wannan iskar ya karɓa kuma buƙatar ka ta biya.
Na'am. Na'am. Allah ji kan yaya.
Allah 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 ka taimaka mana.
Amin da.
Allah ka sa mu ƙara gane Allah subhanahu wataala a sifofinsa a na tauhidi.
Gaske. Na'am.
Ka ji ba Allah gafarta malam. To wannan ta sa ya je ya leƙa shi Azara sai ga gumaka kaf an kifar da su ƙasa, kuma ya san mutum ɗaya ba zai iya wannan aikin ba. Izo iga sarki ce sarki me ya same su duk sun faɗi gaba ɗaya? Ce allolin ce eh.
Na'am.
Har wakil ce ai wakil ma an fasa masa nan, an fasa maƙiya.
La ilaha illallah.
Ita fa da jama'a izo ileƙa ce a'a, wa aikata wannan akan su? Sai ya ce to wannan garin in ba ku ga wanda ya shigo nan ba, zan sa a yi muku kurkukun itace a kewaye garin kaf sai na ƙone ku.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ice kai askara a kewaye garin nan, aka ɗauko makamai aka kewaye garin, ice ba mai fita.
La ilaha illallah.
Sai wa'annan da suka zo daga Yaman ɗin suka ce to sarki mun zo shigewa ta bayan shingen nan tunda su ma ta ritsa da su.
Na'am. Na'am.
Sai suka ce amma mun ji wani fata, wani saurayi matashi yana cewa idan mahaukatan naku wawaye sun dawo ku ce Ibrahimu Nabiyullahi Rasulullah ibn Taraha shi ya aikata muku wannan. Sai ya ce haka ne, akwai shi a nan garin. Kaji ba? Sai ya ce akwai shi. Ya ce Azara ce kaji, je ka kira shi.
Na'am.
Aka je aka kira shi ƙofar gidan Namarus. Sai ce ya Ibrahim, hal fa'alta, kai ka aikata haka ala alihatina akan allolinmu?
Na'am.
Qala bal, ce ba ni ba ne, fa'alahum kabirahum, babban su ne aikata musu, amma fas'aluhum in kanu nadiqina, ku je ku tambaye su in suna magana za su gaya muku gaskiya, za su ce wannan na tsayen shi ya aikata.
Na'am. Gaske.
To kaga wannan bal da Annabi Ibrahim ya faɗa, ice ba ni ba ne babban su ne, na rantse da Allah ita yake tunani a gaban Allah ran alkiyama.
La ilaha.
Ita kadai ba ni ba ne kuma shi ne. Kuma ya wannan ne zai sa wa'azi ba dan ya shigar da wa'azin.
Na'am.
Ka ji ba wannan kalma kawai, ba dole a ji tsoron Allah ba.
Gaske.
Amma sai ka zo ka ga Allah bakan magana, ka je ka kwanta kana munshari da yake kai ka kirkiri kanka da kanka, Allahnka ya sa ma doka ka taka ta.
La ilaha illallah. La ilaha.
Allah gafarta malam. Kuna zama wa taquluna bi alsinatikum ma laysa fi qulubikum, kuna faɗa akan harshen ma laysa fi qulubikum, babu azkatanku.
Wai. La ilaha illallah.
Wa tahsibuna hayyinan wa huwa indallahi azim.
La
Kuna zaton abun ƙarami ne, Allah ce in abuna abu ne mai girma.
ilaha illallah.
Kaji ba?
La ilaha illallah.
Suka Namarud ka la ilaha illallah, Allah ka ganar da mu.
Muhammad. La.
Ka san abin da ya faru?
Ah.
Wa annabi ya ce ku koma ku tambaye su in suna magana, sai suka tattaro gaba ɗaya suka zo.
Azara sai ce to sarki ya zai ce tambaye su.
La ilaha illallah.
Sai ce kai waye ka ta muku haka shiru. Ba kwa ji?
Na'am.
Kai waye kai ne kai musu shiru. Sai ce kira Ibrahim. A kira sai ce ba sa magana sai ce uffin lakum.
La ilaha illallah.
Kai can ku. Ya kuke bauta abin da baya magana? Bautarsa ba za ta amfanar da ku ba.
Cikin yaya.
Rashin bautar ba za ta cutar da ku ba.
Na'am.
Sai Namaruzu sai ce to kai ka aikata kenan. Sai ce a to gashi sun kasa gaya muku ko kuma ba ku sani ba.
La ilaha
Kai kuma ka ce Allah ne kai, ai kamata ya Allah zama masani. Kaga ya nuna mashi jahili ne.
Gaske.
Da Allah gaskiyan ne Allah gafarta malam yaya labari za a bayar.
Gaske.
Allah ce kaza suka ce je kai kaza.
La.
Me yasa idan kafirai sun kulla annabi makirci sai Allah ya gaya masu.
Na'am. La ilaha illallah.
Suna zuwa sai ce ai jiya nabiyun bi sirril gaibi qabla kiyanihi.
Na Muhammadu.
Annabi Muhammadu masanin gaibu ne kafin abin ya kasance ya san shi.
Sallallahu alaihi
Za mu zo kan gaibin manzon Allah zaka ji.
La ilaha illallah.
Kuma na rantse da Allah dama ina faɗa in na faɗa in ba haka ba ne ka fito ka ce da ni ba haka ba ne. Duk wata gaibu sai na gaya ma inda annabi aka yage ma ita isanta.
Allah ta ka
Duk wannan maganganun da suke algafarta mana me gaibu ne? Za mu zo za ka ji abin da ake kira gaibu.
Rasulullahi.
Wani ma wai ya ce wai in ka faɗa abin da yake zuciyar mu gaibu na ce a kai ba ka ma fahimci tauhidi ba.
Wallahi kuwa gaskiya.
To in dan na faɗa abin da yake zuciyarka kai mai zuciyar ba ka sani ba ba gaibu ba ne.
Gaskiya ne.
Abin da ba wanda ya sani sai Allah shine gaibu.
Na'am.
To Allah kuma da ba wanda ya sani sai shi ya yage gaibun ya cusa annabi Muhammad ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da yake na gaibu ne sai na gaya ma kuma sai na gaya ma inda annabi ya shiga ga wannan abin wallahi sai na gaya ma shi.
Muhammadu. Sallallahu
Mu ka san ba rufi in daraja ta zo kan annabi wallahi sai mun gaya maka.
Gaskiya. Ala.
Ka ji ba? Sai na maruzu ce to ku ban shawara me za a yi? Suka ce a dake shi. Wani ce a'a a man musulci a yanke hannunsa daban a yanke kafarsa daban a yanke cikinsa yana kallo haka za a yi masa. Sarkin ce ba haka za a yi man ba.
Na'am.
Harakatuhu ku kona shi kona shi zami kona shi zami.
Na'am.
To ka ji ba alaga ta mala ga kuma hasken annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ya za a iya ƙone ko zai konu?
Ina.
Ba zai koni ba za ka ji gwagwarmayar da aka yi. A nan za mu kwana ne.
La ilaha illallah.
Mun zo kan gaba sai mu tashi wajen kona Annabi Ibrahim din.
Allah ƙara lafiya.
Ga shi da garkuwa wannan inda shi ba a cin wuta.
Allah ji kan yaya. Na Muhammadu.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam bai taba shiga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah. La ilaha
Shi fa maganin wuta ne. Shi maganin wuta ne. Akwai Ummu Aymana Barakatul Habashiya Allah gafarta malam. Mahaifiyar mata takwas sun sha da manzon Allah nonansu sai mun zo babun sha wa zan gaya ma kowace wallahi a cikin sai na gaya ma ita.
La ilaha
Su takwas sun biya manzon Allah mama. Na rantse da zatin Allah kowace su takwas ɗin nan ba su taɓa ganin fitsarinsa a zanen goyo ba. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ba su taɓa ganin gaya ɗinsa ba.
Biyu.
Baya hamma.
Uku.
Baya gyatsa.
Hudu.
Baya tumbuɗi.
Biyar.
Baya miƙa.
Shida. La ilaha
Ba su taɓa koya ma zama ba iyaye.
Dan Muhammadu.
Ba a taɓa koya ba baya dabo.
La ilaha illallah.
Tafiyarsa ta fita ka kyau.
La ilaha illallah.
Kamar bai cap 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 haka annabi Muhammad kamar ya gangaro daga tudu.
yaya.
Haka ta duk malaman tarihi sun yarda da wannan.
Na maimaita Madina.
Ka ji da manzo Allah ke tsarin sa. Wallahi ba a taba a ce mai ko a ajiye abu ɗauko shi Muhammad a'a ya iya.
La ilaha illallah.
Duk yaro da ina koyan abu uku a duniya zuwa biyar amma shi da nasa izo.
Na'am.
Ya zo ya iya tafiya ya iya zama bai rarrafe ba shi manzo Allah.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Aka haife shi da wayo da hankali da ilimi.
Na'am.
Ka taba ganin an yi wannan?
Gaske ina.
Kowa sai ya koya badda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi da abunsa izo. Umma Aymana Barakatul Habashiya.
Na'am.
Ran nan annabi alaihi salatu dan a nuna mana kadari girman annabi daban ike na rantse da Allah duk abin da ya fita daga cikin annabi Muhammadu magani ne.
Gaske.
Daraja ne, albarka ne.
Na'am.
Tsaya ka ji.
La ilaha illallah.
Sai annabi da asuba ta kawo za shi masallaci sai ya ɗau tasa dan a gani.
Na'am.
Dan kai karkace ai annabi fitsarinsa kaza ne a'a ba a taba gani ba mata takwas.
Na'am.
Sai da Halimatu Sadiya shekara annabi 4 ba a gunta ba ta taba ganin fitsarinsa ba. Dama baya tumudi in zai ci abinci abincin munna yake ya zai shiga ya fita.
La ilaha illallah.
Zai yi ala gaba ta bala kana munna abu ka shiga ka fito ba zai yiwu ba.
Na'am.
Sai ya ɗau tasa ya bauli Ya ɗau faifai ya rufe, sai tura ƙarƙashin gado, sai ya fita. Sai ga Umma Aimana kawai ta shigo ɗakin, ta ji ɗaki ya kaure da ƙanshin almuski. Sai ta ce duk yanda aka yi ma'aiki ya kuskura bakinsa ya tofa a nugun ba in kankara in zuba a ruwa in tace in je in siya da turare. La ilaha illallah. Ka ji ba?
Muhammad Rasulullah.
Ta duba jikin garu ta sa makashi, ba ta ga inda ruwa ya zuba ba. Ta duba ƙasa babu. Ta zo bakin gadon haka sai ta ji ƙanshin gumus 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 gumus.
La ilaha illallah. Eh, eh, ya Rasulallah.
Ala gaba ta mana ƙanshin yana dukan jikinta.
La ƙara lafiya. Eh, sallallahu.
Na rantse da Allah bacci bacci take, sai ta ji baccin ya tangare.
Ya Rasulullah.
Kana jin bacci ma da ka san sauran baccin ya baka kenan. Allah gafarta mana.
La ilaha illallah.
Aka yi mata wani magani, kana ji na? To dan Allah dan annabi ka ji.
La ilaha illallah.
Can sai ta fahimci kan gadon ne yake kanshi, da ta sa haƙo fuskarta akan gadon sai ta rinka gwagwaye gun.
La ilaha illallah.
Sai ta ce kai, sai ta ɗaga labulan ƙasan gadon, sai ta ga tasa an rufe da murfi.
Eh,
Umma Aimana barakatul habashiya.
eh,
Sai ta janyo tana buɗe faifan, sai ta ga wani irin zuma tatacciyar farin saƙa tana ƙyalli tana sheƙi tana hasko fuskarta.
eh.
Baulin annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan fa a nuna mana ma yaya yake, da har abadan ma ba za a gan shi ba.
La mai da
Allah gafarta malam.
Ai, gaske.
Ka ji ba? Sai ta sa wasu ɗa wannan, sai ta lakato ta tsotsa. Na rantse da Allah sai ta ji yafi zuma ɗanɗanin garɗi da zaƙi.
Na Muhammadu.
Ko baya kama haƙori, ta ji silif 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 ya tafi.
La ilaha illallah.
Sai ta ɗauka ta kurɓa, ta ce ma'aiki ne je siyo wannan abun ko me a wani wajen ya ɓoye kayansa.
La ilaha La ilaha illallah.
Duk da na san in yi zo baya rowa fito da shi zai yi. Ta sha rabi sai ta rufe. Can daɗin ya kama sai ta ɗauke rabin ta shanye.
La ilaha illallah.
Algabar ta mala. Da ta shanye rabin ya me ya faru?
Ah. La ilaha illallah.
A'a, daɗin ya kama ta sai ta katse ta siɗe kamar zuma ba. Ta ɗebi ruwa ta ɗauraye ta ɗaure ta shanye ta shafa ta ci yawwa. In yi zo na ba shi haƙuri ya siyo wani wallahi.
La ilaha ƙara lafiya.
Kaji ba? Baulin annabi Muhammadu. To wa zai bauli ka sha baka ɗau cuta ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
To tsaya ka ji ita maganin da ya mata algafar ta malam.
Ah, wane
Tsaya ka ji maganin da ya mata.
Mm.
A'a, wannan annabi annabin rahama malam mai albarka mai daraja wanda suka zauna sun samu darajar albarkarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah.
Ka ji ba alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala me ya faru? Can sai manzo Allah ya dawo. Sai daga ƙarƙashin gadan labulan sai ya ga ba kwana. Da ya kalli gefen gadan sai ga an kife faifayan ɗora tasa a kai. Sai ce ke in ba mana ina nan ta ce dan Allah ka wallahi na so in rage ma daɗin ya ɗabe na shanye kai mun afuwa za ka yi mun kai mai afuwa ne dan Allah ka yafe mun.
La ilaha illallah.
Sai ya ce tsaya.
La ilaha.
Yana ina? Ta ce wallahi na shanye ban taɓa jin abu mai daɗi ba a duniya kamar sa.
Zan Allah.
Sai ce gaskiya ne.
Sallallahu.
To daga yau ba za ki taɓa ciwon ciki ba har ki bar duniya.
La ƙara lafiya.
Ciwon ciki ba ke babu shi.
Mm.
Yana fitowa sai ga Jibril ya zo.
La ilaha.
Allah ya ce a gaida kai.
Eh.
Waccan kyautar ka ce Allah ce ga nata wutar duniya da ta gunsa har abada ba za ta ci namanta ba.
Allah ji kan yaya.
Me ya maganin bolum annabi Muhammad? To me wannan matsayin dan zatin Allah in baka riƙe shi ba za ka riƙe, in baka dafa shi ba za ka dafa, in baka rungume shi ba za ka runguma malam, in baka sallama wa za ka sallama wa ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Ah, wallahi ba.
Ka ji ba algaba ta malam. Ta durƙusa ta kama kafar manzo Allah ta ce ka ɗan da matsayinka a gun sarki Allah. Ya ce ga Jibril ya zo ya ce wannan kyauta ta ce na rantse da Allah da Annabi ya fati ko in mace tana naƙuda sai a ce ku je gun Umma Aimana barakatul habashiya.
La ilaha illallah.
Ba magani za ta baka ba, tofayanta za ta yi saboda ya bakinta ya ɗanɗana bolin annabi Muhammad. Duk duniya ita taɓa rashin fitsarin manzo Allah.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
La ilaha.
Da sai a ce Umma Aimana wallahi mace take kan gwiwa ta to me zan ya ce tofa yau zaki.
La ilaha illallah.
Yau kuma ta yi ku tofa.
Ya Rasulullah.
Ko da yan karanta ba ma son karatunki tofawa zaki da ta tuf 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 tuf.
La ƙara lafiya.
Sai uku sai ta ce aje a sha. Na rantse da Allah mai naƙuda tana sha an daina ciwon cikin kuma take a nan take haihuwa.
La ji kan yaya. Ah.
Ka ji ba ala gafarta malam. To me wannan matsayin ba dole mu riƙe shi ba ala gafarta malam.
Maimaita Madina. Gaske.
Ba ruwanmu da kowa. Dama na ce ni duk wani malami ba ruwana da shi.
Gaske.
Kawai akan annabi nake tafiya ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Rasulullahi.
Ni akan sa nake.
Gaske. La ilaha illallah.
An gane ai.
Gaske.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Allah ka ƙara cuccusa mana ƙaunar annabi. Allah ka ba mu abun faɗa na alkhairi akan bawanka ma'aikinka jagoran sama da ƙasa ɗan fada ka annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Annabi Muhammadu sallallahu
Allah mun gode, Allah mun gode, alhamdulillah. Mai salati ga annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة ما شاء الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.